أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 4 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1447 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 28 ga watan 8 shekara ta 2025 miladiya. Muna zama na 42 a cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin na Imamun Nawawi, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci na sabuwar Jami'ar Bayero, Kano, Nigeria. Insha Allah yau za mu tashi babu sidiki, hadisin ƙarshe, hadisin 59, kuma za mu shiga sabon babi, babul muraqaba, wanda za mu fara da shi a yau insha Allah. Mu ji mai Allah zai. Malam ya ce an Abi Khalid Hakim bin Hizam radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كتما وكذبا محقت بركة بيعهما. متفق عليه. حديث خالد شين حكيم بن حزام، صحابي النبي صلى الله عليه وسلم مشهوري، shi ya rawaito mana wannan hadisi da manzo Allah ya ba da ka'ida dangane da saye da sayarwa, wanda yake nuna maka ashe shari'ar musulunci ta yi magana akan komai. Duk yadda za a kulla wani business, a sayi kaya a sayar, ga yadda shari'a ta ce a yi. Duk yadda za a kulla business, a sai kaya a sayar, ga yadda za a yi. Dukkanmu, kowannenmu yana saye da sayarwa, ko ya saya ko ya sayar, ko a saya masa ko ya siyo wani. To ga ka'idoji, ya ce albayyani, wato buyer and seller kenan, buyer and seller in ji malaman economics, mai saya da mai sayarwa mutum biyu ne. Dole in za a yi kasuwa dole a samu mutum biyu, wanda ya kawo kaya ya ajiye da wanda kuma yake so ya sayi kadar. To su biyu suna da zaɓi, kowannensu yana iya cewa ya fasa cinikin nan ko ya yadda. Ma'ana mutum yana da choice na executing business ɗin ko kuma ƙin yinsa, ko ya ce ya yadda ya sayar ko ya ce bai yadda ba. Ina sai da wannan kofin, na kasa shi a teburi na, nawa kuɗinsa? 1,300. Habba malam, ya za a yi hakan? Ce ba ga sabon yayi ba ne ba, daban yake wannan, ba irin normal kofi ba, 1,100 kaza ne. Sai ka taya ka ce 1,000. Ana bil khiyar, ina da zaɓi, in na ga dama in ce na sayar maka ba ni 1,000, choice. In na ga dama na ce ban sayar ba. Kenan shari'a ta baka yanci kai a matsayinka na seller, mai sayar da kaya, ka iya cewa ka sayar ko baka sayar ba, ba a tilas. Wataƙila in faɗi in sayar maka, zaɓi na ne, babu wata damuwa. Wataƙila kuma na gana ci riba na da ke hancinka sosai, in ce maza maza ba ni kuɗi na, ina da uzuri da Allah, duk ba laifi. Sannan kai mai saya, kai da ka zo shagona, kana da dama na ce na sayar maka wannan 1,000, ka ce a ban saya ba, bil khiyar. Kana da dama ka ce eh na saya. To amma fa in muka zartar, to ciniki ya riga ya kullu. Kawai ko dai a ba da kuɗi halan Ko kuma a ba da shi ajilan, in a future, nan gaba. To amma shi cinikin ya riga ya kullu. To yaushe ne ne za a ce kuma ba za a iya fasawa ba? To shine abin da za mu yi magana a kai. Akwai lokacin da in an kulla kasuwa ba a fasawa. In ta riga ta kullu, ko da ɗaya a cikin mutanen nan guda biyu in ya zo ya ce ya canja ba zai yi ba, to bai ba. Wani hadisi yana da kyau mu gane saboda mu'amala. Ba koyaushe ne in ka sai kaya za ka je ka dawo da kaya ka ce ka fasa ba. Ba koyaushe ba ne. Wani lokacin ba a fasa, wani lokacin kuma ana iya fasawa da sharuɗa wanda za mu yi bayani insha Allah nan gaba. Kenan albayyani bil khiyari suna da zaɓi ma lam yatafarraqa, matuƙar wato a basu rabu ba. Wannan shine malamai suke ce da shi khiyarul majlis. Me khiyarul majlis? Zaɓi a wurin da aka yi cinikin, ba zaɓi bayan ka je gida ka yi shawara da matarka ka ce ka fasa ko ka siya ba. A'a, khiyarul majlisi ma'ana a inda aka ƙulla kasuwar a nan ne za a ce na sayar, ka siya, na siya. Kurin da na sayar maka ban kuɗi na in buga mota in tafiya ta, watakila na hau jirgi ma na tafi. Sai daga baya kuma ka je ka yi shawara da matarka ta ce ai an buge hancinka, ai wannan ma 350 ake saya, sai ka dawo mun ka ce kai ka fasa. A'a, malam ya tafarraqa, matuƙar ba su rabu ba. To wani irin rabuwa shi ma za mu yi magana a kan shi, ina fata ana fahimta. Kenan kana iya fasawa, kana iya zartarwa. Alfasku wal ijaza, ko ka lalata kasuwancin ka ce ka fasa, ko ya ce ya fasa, ko mai siya ya ce ya fasa, ko mai sayarwa ya ce ya fasa, ko kuma al ijaza ya halatta kasuwancin na siyar, ko kuma kai ka ce ka saya. Manzo Allah ya ce fa in sadaqa, in suka yi gaskiya su biyu, kamar ya mai saya yayi gaskiya a sayan kaya, mai sayarwa ma yayi gaskiya a wajen sai da kaya. Albaya fil bay' wal mushtari fi thaman, shi mai sayarwa seller yayi gaskiya a cikin kayan da yake sayarwa, kar ya saka ƙarya. Shi kuma yayi gaskiya wajen ba da kuɗi, kada ya rage kuɗi, kada ya tauye, kada ya ba da mummunan kuɗi, kada ya yi ƙeta ya ce ga dubu kaza saura dubu kaza, ya yi ƙarya, ashe ba biyan kuɗi zai yi ba. Duk wani abu na ƙarya ba a son yinsa a cikin kasuwanci. Wa bayyana, kuma suka bayyana, shi wato mai sayar da kaya in har kayansa wato yana da illa to ya yi bayani. Na sayar maka da wannan kofin, amma fa lokacin da aka kawo shi daga kamfani an ɗora shi akan kaya, wannan hannun yana ɗan rawa kaɗan ta ƙasa, wataƙila kai baka lura ba, kawai cewa kai samun shi a leda, kenan yana da wani ɗan aibu nan ya ɗan farke kaɗan. Wa bayyana, ya bayyana aibun. Wannan gilas ɗin ne za ka siyar, ya gan shi ya yi masa, ashe wannan abun an sa masa super glue, wannan 'yan roba tsakiyar. Wa bayyana, ka ce to wannan asalinsa gaskiya ya ɗan ɓalle, amma mun sa mai super glue mun riƙe shi. Wa bayyana, mana ka bayyana aibun da ke jikin kayan da za ka sai da shi. Wannan waya ce ga ta nan za ka siya, ka ce to kar ka ganta da sabon gida da komai, gidan ne sabo, amma ita kanta wayar ta kai shekara 13 a hannuna. Wa bayyana, na dai sa mata me screen, a wannan me sunan ledar nan da ake sawa, screen guard, na sa mata riga. Wanda yake bai san me yake yi ba, in ya ga kyalkyalin waya sai ɗauka sabuwa ce. Wa bayyana in akwai aibu kai, to anan ne ake samun matsala. Ka kawo dabba tana da matsala, ka kawo mota tana da matsala, ka kawo mutane masara sun saya, ashe a cikinta akwai ruwa, ruwa ya dake ta, buhu 100 ka ɗure ta. Wa bayyana, Lalle sai ka yi bayanin aibu da matsala. Ina fata ana fahimta. Dole ne mai sayarwa ya bayanin aibu, sannan mai saya wataƙila kuɗin da aka bayar, ka san yadda muke malam, Allah ya mana afuwa. Idan zan baka 100,000, in akwai yagaggiya sai in cusa ta a ciki, haɗa da ita. Kaga akwai aibu a cikin saman, al'aibu fi saman. Daka dole sai ka yi bayani a cikin kuɗin nan akwai wata yagaggiya za ka karɓa. Amma mu ce ake buga masa kawai tura ta, har ma murna ka ai wallahi alhamdulillah yagaggiyar ɗarin nan wallahi na shigar da ita. Subhanallah, subhanallah. Banki su ne ake musu haka, su daman suna karɓa ai ko. Amma ɗan uwanka ɗan kasuwa in akwai illa nuna masa za ka karɓi wannan, ba za ka karɓa ba. Nemi yadda za ka je, ko da wani ne ya baka ita a illace. Wa bayyana wataƙila kun yi cinikin miliyan 20, 22 da biyar, ashe a yanzu iya miliyan 17 za ka iya bayar. Kada sai an rubuta takardar yarjejeniya kurin ka karɓi takarda za ka yi transfer, sai bayan an jira ka yi transfer ɗin kuɗi kawai sai ka ce da Allah ya yi haƙuri saura miliyan 5 ƙarshen wata zan bayar. Kaga akwai aibu a cikin business ɗin, amma baka yi bayani da ka gaya mun baka da kuɗi cikakku ba zan sayar maka ba. Don haka magana annabi tana ɗaukan duk ɓangarorin guda biyu, shi mai sayarwa ya yi bayanin aibu in akwai, shi kuma mai siya inda wani aibu a cikin kuɗin da zai bayar a saman, to ya yi bayanin dukkan wani aibu da ke ciki. To a nan shi ne ake samun matsala. Annabi ya ce in sun yi wannan burika lahum wa fi bai'ihim wa Allah zai musu albarka a cikin cinikinsu, siyansu da siyarwarsu. Albai'a a nan ana nufin wato bai'a wa shira kenan. Allah zai sa musu yawan albarka, shi a cikin kuɗin da ya karɓa ya sai da kayansa Allah ya albarka, shi kuma kayan da ya saya ya je ya taimai albarka. Ko ba ka ba ne ba, in mota ne ka taima albarka ka amfana. Sannan kuma za a sauƙaƙa maka wato samun riba, kai ma za ka je ka sayar ka samu riba mai kyau saboda kun yi cinikin gaskiya. Wa in katama, katama akhfaya shine katama akhfaya, suka ɓoye aibu, shi ya ɓoye fi sil'a wa samani min al'uyub. Wataƙila wannan kuɗin an daina karɓar su yanzu, wataƙila wannan kuɗin suna da illa, wataƙila rubabbun kuɗi ne sun yi shekaru wajen 40 wani ya ɓoye su, ramar mashiya suke da kansu, aka zo aka shirya miliyoyin kuɗi, ashe da an je an buɗe ana irgawa kuɗi ramar mashiya suke. Ka je kai, kun san ana wannan cinikin, musamman wanda zai karɓi kashi, akwai kuɗin da sun fi shekara 40 ko 30 a ajiye, irin wanda ba sa zuwa banki, dole kuɗin samu matsala, dattin da ke jikin kuɗin yana lalata kuɗin. Sai a zo a kawo maka tun da miliyan 100 ne a jera ma miliyan 1, miliyan 2, amma me ke cikin miliyan 1, miliyan 2? Wataƙila akwai matattu wasu sun zama ma ƙura. Akwai kuɗin da an cika ɗaki da su, da aka zo ana taɓawa kawai rabar masha su, duk wanda ka ɓare far sai ya zube. Yanzu wannan kuɗi ne ya zama yayi. To kar ka je a zuba masu a katan kawai ka ɗiba kana murna ka yi business, ka kula. To zai iya yiwa a ɓoye aibu. To in suka yi muhiqat barakatu bai'ihima, za a share albarkar siye da sayarwansu, ba za su taɓa samun wani alheri ba. Shi ribar da ya samu kayan da ya sayar sai ya gamu da asara, shi kuma kayan da ya saya shi ma sai ya samu matsala. Wannan shine ka'idar da annabi ya faɗa. To Allah shine shaida, da yawa daga cikin kasuwancinmu da kake gani bai da albarka ba a bi wannan ka'idar ta annabi ba. Kawai yanzu abun burgewa shine ɗan kasuwan da wato zai kawo maka kaya mummuna ya sai da shi, ka je ana tafa ka, ai na shigar da su, ai yana ai ya shigar da su, ina kayan nan ya shiga, Allah alaji ya shiga. An samu wani an mai bugun hanci, shi kuma ya je can ya karata, bai da kyau. To bari mu dawo khiyarul majlis. Khiyarul majlis shine ina sai da wannan ruwan da wannan kofin, shago ne da ni. Da Allah ku gane ibada ne kuma muna yi yau da gobe. Ka zo ka sai wannan ruwan, mun yi ciniki 150, wannan 1,200.
Ka siya? Eh, na siya. Kai ka sayar? Eh, na siyar. Me alamar na siyar? Ba da kuɗi. Haka ne? To kaga mun yarda kenan ko? Ya ban kuɗi, na ba shi kaya. Ko ba ka ba ne ba? Ka bani in baka. Wataƙila ba canjin kuɗi da kuɗi ba ne. Wataƙila in baka ruwa, ka bani katan-katan na tissue. Wataƙila in baka waɗannan kofunan, ina da sallaya sallaya, shi muka yi canji, trade by barter. An gane? Ba ni in baka. Ya halatta yin ciniki ba da kuɗi ba. In baka katako, ka bani shinkafa. In baka mota, ka bani fili. In baka hula, ka bani buhunan shinkafa kaza. Irin wannan nau'i na saye da sayarwa ba da kuɗi da kuɗi ba ya halatta, amma ana yi ne bil qima, ta hanyar kimanta kuɗin kowanne abu daga cikinsu. Wannan ya halatta. To khiyarul majlis a nan kana bayarwa ana karɓa. To malamai sun yi saɓani. Rabuwar da za ku yi, kana tafiya ciniki ya ƙullu, ba maganar kuma ka je bakin gate ka dawo mai ka ce malam na fasa sayan wannan kofin. A'a, sai dai in an yi sharaɗi cewa malam zan tafi da kofin nan, in na je matata ta gaya mini akwai illa a ciki ko na samu wata damuwa a ciki, zan dawo maka da shi. Ka yadda? Na yadda, na sayar. To wannan bishart kenan, albai'u bishart. Amma duk mutumin da ya sayi wani kaya sai ya tafi sai ya ga wata illa a cikin kayan, kuma bai yi sharaɗin cewa in ya tafi in ya samu illa zai dawo da shi ba, to wanda aka dawo wa da kayan yana da damar ya ce ai ciniki ya riga ya kullu, ba zan ba da kuɗi ba, mun gama kasuwanci. Me yasa? Saboda ba mu yi yarjejeniyar zaka dawo min da shi ba. Da mun yi yarjejeniyar zaka dawo mini da shi, to na san cewa anything can happen, wataƙila ka samu illa sai ka dawo da shi. Amma ba mu, wataƙila kana bani kuɗi na, ni kuma na tura kamfani sun yi odar kayana, zan samu kuɗin da zai mayar maka. To an halatta wanda bai iya kasuwanci ba, wanda yake zuwa kasuwa ana bugun hancinsa. Kun san shi yanayin kasuwa iyawa ne. Ga Malam Abdulmalik wataƙila ya iya kasuwar dabbobi, ni kuma Abdallah ban iya ba. Yawanci in na je siyan dabba sai a cuce ni, misali nake bayarwa, ba wai fa haka nake ba, yawwa. Amma wannan ya fi ni iyawa. To tunda duk surutu na da zaƙin baki na ana cutata in na je siyan kaya, to muna gama sayayya sai in ce to la khilaba, banda yaudara, banda ha'inci. Idan na je na tarar kayan mun bugun hanci, akuyan nan ba tafi 60,000 ba, na ka sayar mun ita 250, to gaskiya na yadda ni wawa ne, ban iya kasuwanci ba, zan dawo ka bani kuɗi na. Yaushe ne ne in an yi kasuwanci an rabu, in aka dawo ake karɓa? Shine ka yi sharaɗi cewa in fa ka cuce ni zan dawo ma da kayanka Alaji. Alhaji, wannan shaddar in na je na haɗa ta da ta abokina a gida na gaba irin ta ba ne, zan fa dawo da ita. Eh, na yadda. Amma in ka zo ka siya, ka ba da kuɗi, an yi komai da komai, kawai daga baya wai sai ka ce ka dawo. To yana da zaɓi, in ya ga dama ya mayar ma kuɗinka, in ya ga dama kuma ya ce bai zai bayar ba, kuma in an je wajen alƙali ya fi ka gaskiya. Akwai wanda yake kullum cikin sahabbai ne, idan ya je shi kasuwa sai an cuce shi. Ya zo ya kawo ƙara gurin annabi, annabi ya ce to duk in kai sayayya da saye da sayarwa ka rinka cewa la khilaba. Duk wanda ya san bai iya kasuwa ba, to in ya je sayan kaya ya rinka kafa sharadi, to gashi dai na sayi wannan wayar, amma in na je na ga akwai wata damuwa zan dawo maka da wayar ka gaskiya. Duk ɗan kasuwan da ya aminta ya san bai ha'inci ba zai iya cewa je ka kowane shago ka tambayi farashin wannan wayar nawa ne, duk inda ka samu ƙasa da haka ka je ka siya, na baka dama.
Akwai wanda kuma yana tsoro. Kuma ku yadda mutane kala-kala ne. Yanzu yawancin mu maza da kake gani ba mu iya ciniki ba. Wasu maza yawanci in ka siyo kaya ka nuna wa matarka, sai ta ce, "Wai yanzu haka ka sayi wannan? Ranan fa muka je kasuwa da wance fa muka siye shi kaza." Mata yawanci sun fi samun kaya arha a kasuwa. Mu ko dukan hanci, saboda kana mota zaka ce, "Kai, zubo min." Kun fahimce ni? To mu daɗa dawowa. A ƙa'ida a ciniki a shari'a, kuna rabuwa da kun rabu to ciniki ya kullu. Ba maganar ni in ce na fasa sayarwa ko kai ka ce ka fasa siya. Ka san me yasa shari'a ta yi haka? Zai iya yiwuwa bayan na sayar maka wannan kofunan ka sayi wataƙila katan 1000 a wannan farashin. Kawai muna rabuwa da kai sai na ji kamfani ya ƙara kuɗi, ya ninka kuɗi. Sai na ce, "Wai yanzu yanzu ba na sayar, na fasa." To ba za a fasa ba, saboda 'yan kasuwa suna wannan. In ka sai kaya a wajen mutum kuna rabuwa, idan jahili ne shi, baka karanta addini ba, kuma shi ma jahili ne, sai ya cuce ka. Sai ce, "Wani da Allah na dan samu kuskuren lissafi, kayan nan da na sayar maka akwai damuwa, a dawo da su." Sai ya ɗauki kuɗin ka ya baka haƙuri. Ya ji labarin an ƙara wa kuɗin ne kaya a kamfani, don haka yanzu gobe zai ɗora shi a kasuwa ya sai da shi ninkin farashi. Yau abin da mutane suke kenan. To in wayayye ne kai, kuna rabuwa to kaya yayi, sai ka ce, "Ayya, ai ba kai magana da rabuwa, ai muna rabuwa ne ma na sai da kayan nan." To ita wannan rabuwan, at-tafarruq hatta ya tafarraqa, har sai sun rabu din da annabi ya faɗa. Shin at-tafarruq ne bil abdani ko kuma at-tafarruq ne bil aqwal? Tafarruq din rabuwan guda biyu ne. Rabuwa ne da gangan jiki ko kuwa rabuwa ne da zance? Wasu malaman fiqh masu fassara hadisin sai suka ce a'a, at-tafarruq bil aqwal. Ka zo ka sai kofin nan, ka sai wannan, muna magana, na sayar, ka sayar, ka bani kuɗi. Kawai mun gama magana sai kuma muka shiga wata harka, kai ma ka shiga wata harka, ko da kana wurin amma wani zance ya biyo bayan cinikinmu. At-tafarruq bil aqwal kenan. Tunda har mun gama wannan mun shiga wani abu kenan, ai duk mun yadda. Ana ganewa? To wasu malamai suka ce ko bai bar wurin ba, in dai kuna gama magana aka shigo da wani abu, to shikenan kasuwanci ya kullu. Masu wayo, masu ilimi a kasuwanci, dabarar suke, yana sayar maka kaya ko ya buga maka ko kuma yana nema ya rabu da kayan, sai ya maza sai wani zance a ciki. Yana yin wani zance, to kasuwanci ya kullu. Ko gurin alkali aka ji sai ce bayan kun gama cinikin kun ɗanyi wata magana ne, zaka ci a haƙure ku Alhaji, mun yi hira mana, mun yi kaza, ayya kasuwanci ya kullu. At-tafarruq bil aqwal. Wasu malaman suka ce la, at-tafarruq bil abdan, rabuwan da gangan jiki ne. Duk wanda yake so yayi kasuwanci ba za a canja kasuwanci ba, in ya sai kaya to ya fita daga shagon ya je ya dawo. Kana saya ka karɓa, ya karɓi kuɗi, ka karɓi kaya, ko da baka kwashi kaya ba, in ka fita wani shagon ko ka tsallaka wajen shagon, kuna rabuwa, kasuwanci ya kullu. Ana cewa haka dan Umar yake yi, Abdullahi Ibn Umar ko Ibn Abbas in ban manta ba, a ɗaya daga cikin su, idan ya sai kaya saboda ya maza maza ya yi hauzi ya mallaki wannan kayan, kuna gama ciniki kawai sai ya maza maza sai ya fita waje, sai ya rabu da kai, sai ya sake dawowa. To ko ka ce ka fasa cinikin, to bai fasu ba. Ina fatan kuna ganewa. Kaga wannan karatun ya kamata 'yan kasuwa su san shi. Na sha faɗa na ce 'yan kasuwa ku yi wa kanku adalci. A masallatanku na kasuwa ku samu malaman fiqh, malaman addini su rinka karantar da ku kitabul buyuwa. In ba za ku iya zuwa ba ma, a sassaka lasfikoki a cikin kasuwa, liman ko malam ya rinka darasin minti 15 akan kunce-kuncen kasuwanci, in dai musuluncin kuke so ku yi da gaske. Ko kuma in kun yi sallar azhar a jam'i, ku rinka haƙuri minti 10 ana muku nasiha akan masail na saye da sayarwa, da kasuwanninmu za su yi tsari. Kuma duk ɗan kasuwan da yake zuwa ya shiga harkar kasuwanci baya sauraron bayanai na malamai akan saye da sayarwa, zai yi ta ɓarna ko ya ta tara haram. Haka kuma zai iya zuwa ya cutar da wani ko kuma wani ya cuce shi. Kenan yanzu hatta ya tafarraqa, ko dai at-tafarruq bil aqwal ko dai at-tafarruq bil abdan, wanda yafi ƙarfi Shine at-tafarruq bil abdan, rabuwa da gangan jiki. In dai ka sai kaya, ina sayar maka da wannan kofin da wannan robar, kana fita wajen masallacin nan, kana barin nan, to fa ba maganan ka dawo ka ce kaza. Ba mamaki na sayar maka shi wannan 1,200, wannan na sayar maka 150 50. Sai ka fita, sai ka ji wani yana cewa ka wallahi malam alhamdulillah, ka ga wannan kofin yanzu na sayo shi, shi bai ma san kun yi ciniki ba. Nawa nawa? Wallahi 350 50, katan 20 na saya. Sai ka ce me ka ce? 350. Kai kuma ka zo an buga maka shi a nawa? 1,300. Wannan ruwan fa wallahi yanzu na saye shi naira 70 70, kai kuma an sayar ma 150. To matsalar ka biya kuɗi kun gama komai, ko ka yi transfer ko an yi alƙawari ka fita, to baka isa ka dawo ka ce mini ka fasa sayan kayan nan ba dan na bugi hancinka ba, baka isa ba. Saboda an yi at-tafarruq bil abdan. Kuna fahimta ta? To wannan shine ka'idar saye da sayarwa. Dole in an yi ciniki sai an ɗan rabu, an ba da gap na lokaci ko na magana ko kuma na rabuwa da gangan jiki. To yaya ake yi mutum ya zo ya sai kaya kawai idan ya zo gida ya ga bai masa ba kawai sai ya dawo da shi? Kai kaga dama ka karɓa, kai mai shago. In mai shago yana da adalci ko yana da tausayi sai ya karɓa ya ce kawo. Idan kuma bai ga dama ba zai ce ai Alhaji tun da ka riga ka sai kaya ka fita a shago na, ai kasuwanci ya kullu. Ku daina yin jahilci a cikin mu'amala ku. Duk mai ilimi wanda yake da ilimi in yayi sayayya aka kawo gida aka tabbatar aka duba sai ya ga farashi ya faka, tunda an riga an yi a tafarruk, to baya mai da kaya. Wataƙila an yi cuta a ciki. Ko da an yi cutar sai dai ka je ka san yadda za ka yi kai sulhu, ka ce me, ka ce a mai da wannan kayan, ka yadda ma a karyar da shi a baka kuɗin ka saboda cutar ta yi maka yawa. Amma duk wanda yake jin tsoron kar a cuce shi a saye da sayarwa, to ya kafa sharaɗi. Wane na sai mota mun gama an yarjejeniya, in na je na ga motar nan tana da wani issue, electric issue, ko na ga tana wani abu sauransu, gaskiya zan gwada ta sati ɗaya sati biyu. Shine wannan garanti. Garanti ake cewa ne ko mene mene ake faɗa in ka sai mota bayan a waranti ko yawwa, to akwai shi a shari'a. Zan karɓa, zan gwada wannan abun zuwa kaza. Na sai mota miliyan 20, Alhaji zan je in gwada ta wata ɗaya wata biyu ko shekara ɗaya, iya yadda ya ga dama. Wani kwana 3 yake cewa, wani kwana ɗaya. Inji ne ka siya, za ka je ka yi testing ɗinsa, da ka gwada shi ya yi kwana ɗaya kwana biyu to kaza. Yanzu ko nan abin da zai baka mamaki, hatta arna fa da suke da shago, za ka iya sayan injin mota a baka kwana 3, a ce bayan kwana 3 in an samu matsala ka dawo da shi. To me yasa mu 'yan kasuwan musulmi ba ma wannan? Sai dai cuta. Mutum ya je kasuwar waya, mutum ya je siyo tsofaffin wayoyi ya ta bare su yana sa musu ledodi, ya samu kwali. Sai ka ga in an jefar da kwalin waya nan da nan ake sai da shi tsada. London use, London use. A liƙe ta yanzu waya wala an baka da wayo inda ake ha'incin, wallahi sai a baka waya mai shekara 7 ka siye ta a matsayin sabuwa. Wata ruwa ta fada ta yi ta sha wahala da ƙyar ta bushe. A zo a liƙe maka sabon screen komai da komai a kwali a sama, sai ka je ka buɗe ciki za a sha mun mata walda. Bai da kyau. Mai mota mai illa, injin ta yana da illa, yana da damuwa, ya je mata kwaskwarima, ya rufe duk aibunta, ya ɓoye aibunta, wataƙila karyewa ta gida biyu, a je a goge ta, a yi mata fenti, a gyara, a fesa, ba za ka taɓa ganewa ba. Ashe gida biyu ta rabe, ta yi accident. Ba kowane mai sayan mota ne yake zuwa ya sayi mota mai kyau ba wallahi. Ƙyalƙyalin mota a bakin titi kai ɗauki hankalinka. Nemi ƙwararru a shiga ƙarƙashi a duba ma, ba wataƙila ba mamaki ta yi accident ta rabe gida biyu. Ba mamaki tirela ta taɓa take rabinta duk jona ta akai. Kana zuwa kana faɗawa wani rabi rami, kaga rabi yayi gaba rabi yayi baya, ka bar fasinja. Wallahi akwai motar da ta fara ta taɓa yin haka, sai ga direba a gaba na bayan sa, su kuma suna zaune suna jira. Ta rabe gida biyu. Musamman irin motocinmu na zamanin nan muke gani kyalkyali, amma duk roba ce. It's just for business sake. Da in ka duba fijo ɗin da, ku tsaya ku yi tunani, bamban fijon da ƙarfe ne na da kibari, wani farin ƙarfe, ko me ko ginin ta da ka wallahi baya motsawa. A kori kurar da ko me wallahi sai ga abin nan idon mai ƙarfi ne, amma yanzu gaba ɗaya saboda neman kuɗi da kwalliyar ƙarya duk Gefen mota gabaki ɗaya duk robobi ne ake sawa, wani ma kamar kwali ne, da rabi da rabi ne. Kana zunguran sa ga ta yi ha ta yaye baki. Mota mai bala'in tsada sai ga in gaban ta ya sauke ba za ka so ka sake ganin ta ba, saboda an shigar da ha'inci. Ka san me, idan suka yi maka mai kyau, ai za ka daɗe kana hawa baka je ka sai su fire part ba. Da ka bari a maka wanda da ka bugi gini ta ɓalle, sai ka je ka sake sabuwar bamba 350, 80,000, 100,000. Gilas da ko jifansa aka yi sai dai ɗan yi alama, yanzu ko kana ɗan jingunuwa akan sai ga ya raba ba. Duk sun lalace, kamfanonin da na turawan da na wanda ba turawan ba duk sun lalace. Saboda wai demo abu yana lalacewa, demo za a saya. To shi kuma ɗan adam ai dole wai ta ai ta saye da sayarwa. To haka suke a cikin komai, hatta magani da kake gani, hatta harkar likitanci. Akwai abin da za a yi ta baka magani har ka mutu kai ta shansa, ba maganin warkewa. Kullum sai ka siya. Kuma duk ciwon da suka gaba a warkewa har a mutu magani ne for life, to za ga duk magani for life yana da tsada. Saboda an san in baka sha ba za ka mutu. Kuma mu annabi ya gaya mana kowace cuta tana da magani, ba wanda ba ta da magani sai tsufa. Tsufa bai da magani, ba abin da za a yi wa mutum ya tsufa wai a canja shi, bai zai yi ba, sai kuma mutuwa. To amma sai a zo a yi ta baka wani magani, in ka sha ya dan sauka, kana ƙin sha sai ya dawo, sai a ce ka kusa mutuwa, ka kusa mutuwa, ɗebi ka sha. Kullum sai ka sha. Me yasa ba za a warke ba? Allahu a'lam. Technology ne bai kai ba. Sun karanta jikin ɗan adam taras, sun sani. Akwai ciwon da in wani yayi da'awar cewa yana warkar da shi, wala za a iya treating ɗinsa. Yanzu akwai wanda muka yi magana da shi, likita ne, ya ce ya yi bincike ya gano ya ake warkar da mai sikila. Yana da maganin da zai sa mai sikila ya warke tas. Yawanci masu larurar sikila, Allah ya kare mu ya kare su gaba ɗaya, ana wahala, ba ciwon ɗan talaka ba ne zuwa magani. Ka duba abin tausayi, duk wani ciwo mai wahalan sha'ani, to kuma wallahi akwai wahala kashe kuɗi a kai. Maimakon a mai da shi arha da sauƙi, magani wahala. Ba sa tsawon kwana wasu, sai kaɗan daga cikinsu wanda Allah ya rubuta musu daɗewa. Ya ce wallahi wallahi ya yi treating magani na sikila, an yi trying, an yi trying. Ya ce da aka ji labari ya ɗan yi bayani sai aka kira shi. Ya ce kai, ƙungiyar kaza ta duniya ta ji program ɗin da kai, kar ka sake. In kuma ka ci gaba duk abin da ya same ka kai ka jiyo. Wannan ni da shi yake gaya. Ya ce kuma wallahi wallahi an kawo mini, an gwada shi kafin bayan na masa magani, kuma an gwada kuma ya zama successful. Ya ce amma an dakatar da ni. Na ce to ka dakata, ka ɓoye maganinka, wanda Allah ya rubuta mai mutuwa ya mutu, wanda Allah ya rubuta mai wahala ba to sa zo su kashe ka saboda wani ya rayu kai, ai bai zai yi ba. Ai haka siyasar duniya ce, haka take. Akwai abubuwa da yawa kuma hankali hankali dai sai mutum ya rinka ganewa. To yan uwana, kasuwa akwai albarka idan an bi dokar Allah. Idan aka kauce kuma to zaka tsammace wallahi baka buɗe shago ku kai harkar business ba. Ku yi haƙuri ku ci halal dan Allah ya muku albarka. Bismillah, babul muraqaba, babin da yake magana akan muraqaba. Mala ya ce alladhina qala Allah ta'ala alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin, cikin suratul shu'ara. Yace wa qala ta'ala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, a cikin suratul hadid. Yace wa qala ta'ala inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, a cikin suratul Nahl. Wa qala ta'ala inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama', a cikin suratul Ali Imran. Wa qala ta'ala inna rabbaka labil mirsad, a cikin suratul Fajr. Wa qala ta'ala ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi as-sudur, a cikin suratul Ghafir. Yace wal ayatu fil babi kasiratun ma'lumatun, ayoyi a cikin wannan babi suna da yawa kuma sanannu. Wa amma al ahadithu, ya kawo mana al hadithu al awwal, hadisin Umar Ibn al Khattab قال رضي الله عنه قال بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب، شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فعجبنا له يسأله ويصدقه. قال فأخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. قال فأخبرني عن الساعة. قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال فأخبرني عن أماراتها. قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة الأراة الآلة رعاء الشاء يتطاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال يا عمر أتدري من السائل؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم، أو رواية يعلمكم دينكم. رواه مسلم. ومعنى تلد الأمة ربتها أي سيدتها، ومعناه أن تكثر السراري حتى تلد الأمة السرية بنتا لسيدها، وبنت السيد في معنى السيد، وقيل غير ذلك. والعالة الفقراء. وقوله مليا أي زمانا زمنا طويلا، وكان ذلك ثلاثا، وكان ذلك ثلاثا. وانا حديث إمام مسلم ne ya rawaito shi a cikin wato sahihinsa, hadisi ne tabbatacce ingantacce. To malam ya buɗe mana da babul muraqaba. To me ake nufi da al-muraqaba? Shine mutum ya zamanto wato mai bibiyar kusancinsa da Allah. Bari buga mana misali don ku gane ma'anar muraqaba. Ba akwai ana cewa monitoring ba? To monitor something shine ka yi mai ka sa ido kana bibiya. To ɗan adam ana so ya rinka monitoring kansa tsakaninsa da Allah mahaliccin shi. Yuraqib nafsahu. Yaya tsakaninka da Allah, kula cewa Allah yana ganin ka akan duk abin da kake yi, yana cikin muraqaba, ka yadda duk motsinka Allah yana kallon ka. Akwai CCTV camera da ake sawa, ko a masallacin nan akwai ko kaza. Kamara ce za a sata ita wannan, wato tana muraƙaba ne. Menene? Tana sa ido ta lura da wanda ya shiga da wanda ya fita da wanda ya ɗauki kaya da wanda ya ajiye. To kaga sa ido da lura. To ana son ɗan adam ya zama mai sa ido da lura a karan kansa, amma irin alaƙarsa da Ubangiji. Ka gane cewa Allah ya alamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya san abin da zuciyarka take waswasi. Yanzu ina tare da Malam Abdullahi anan, ina tare da Coach Musa anan gurin. Ba wanda ya isa ya faɗi me ke cikin zuciyata. Wataƙila ina cikin ɓacin rai nake muku karatun nan. Wataƙila matata ta ɓata min rai, wataƙila wani ya kira ni ya mun ba daidai ba. Amma ina ta karatu, amma ba ku san me ke damuna ba. Amma Allah fa ya sani. Ba a ɓoye mai komai. To wannan shine muraƙaba. Ka ji cewa wani bai san halinka ba, amma Allah ya san halinka. Ubangiji yanzu ya san me na ci a cikin ciki na, amma kai baka isa ba. Ba ma me yanzu nan ɗin nan baka isa ka faɗi me a nan ba. Wataƙila shayi ne, wataƙila kunu ne, wataƙila zoɓo ne, ya fi ƙarfinka. Ina fatan kana fahimta. In a rufe yake baka isa ka san me ba, amma Allah fa ya sani.
To ubangijin da ya san abin da ke cikin zuciya shine zaka je ka buya a ɗaki kana zina? Ubangijin da ya san abin da ma tuwaswisu bihi nafsuhu, abin da ranka yake waswasi yake kaiwa da komowa, shine wai zaka je wai ka ɓoye wani abu kana cutar wani? Wai ka shiga ɗaki kana barna? Wai ka ɗauki waya kana bidiyo call ka lulluɓa cikin bargo? Wai ka yi amfani da wayarka ka yi maganar banza ka ɓoye ba a sani ba, matarka ba ta sani ba. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Wannan jijiyar da tafi kowace jijiya kusa da mutum, Allah ya ce mun fi kusa da shi sama da wannan jijiyar tasa. Ma'ana Allah ya san komai, ko mala'ikun Allah sun fi kusa da kai sama da wannan. Da haka magana ka ɓuya ka yi ɓarna ko ka rurrufe ka cuci wani, in shi ɗan adam bai sani ba, ai Allah ya sani. Yanzu akwai wanda yana sani sai ya cuce ka, shi a ganinsa baka sani ba, kuma gobe ku zo gaisa. Yanzu fa abin da ke faruwa a ƙasar nan, sai mutum ya je ya kashe mutum, shi ya je fa ya kashe shi, kuma sai ya zama shi ne na farko a wajen karɓar ta'aziyya. An yi wannan, an kama wani ya kashe wani, da shi aka yi zaman makoki, kuma shi ya je murɗe shi ya kashe shi. Wani ya yi zina da yarinya don kada asirinsa ya tono. Duk ina so in muku maganar muraƙaba ne, saboda mu rinka karatun mu gane me ake nufi. Wani ya yi zina da wata yarinya, bajin ya mai da ita bazawara, ya tabbatar za ta tona mai asiri, ya kashe ta. Da ya kashe ta ya samu kango, ya tona rami shi kaɗai ba wanda yake ganinsa, rami mai girma, ya binne ta, ya gyara ƙasar. Kuma sai da Allah ya tona asirinsa. Wata ta yi zina, ta yi cikin shege, ta haifi ɗa, ta ga ba za ta iya fito da shi gari ba, ta ɗauki ɗan da ransa ta lulluɓe shi a cikin bargo da mayafi, ta je gona ba wanda yake ganinta, cikin dare ta tona tsakanin kunya da kunya ta binne shi. Allah kuma ya ƙaddara, Allah ya ƙaddara wani kuma ya zo wurin ya ga alamar an binne wani abu, ya tona ya ga mutum, kuma aka tarar da mutum ɗin da ransa bai mutu ba yaron. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Duk abin da zaka ɓoye ka je kai, wallahi Allah yana kallon ka. Ha, yanzu misali wannan kyamarorin da suke gabana, duk motsin da nake yi suna ɗauka, kuma daga nan zuwa shekara 1000 in an musu ajiya mai kyau za a gansu. Mutum ya shekara 50, 70 da mutuwa, a kawo maka shi gashi nan yana magana yana komai. In ɗan adam ya iya samar da na'urar da za ta bibici aikin ɗan uwansa ɗan adam bayan shekaru a same shi, to Allah sai ya gagare shi in an tashi kiyama ba zai iya ba da labari akan yanayin da kake ciki ba. Baka da hankali, baka da tunani. Mutum ya ɓuya ya yi ɓarna, ya ɓuya ya yi zina, ya yi zalunci, ya yi cuta, ya ha'inci wani. Kana tare da mai gidanka ya baka amana, kana yaudararsa, akwai muraƙaba. Ko ba kyamara CCTV, akwai kyamara Allah a kanka, akwai mala'ikun Allah. Shi Ubangiji duk rigar da ka sa tsirara yake ganin ka. To shine muraƙaba. Lallai ko ina kake ka ɗauka Allah yana ganin ka. Fa innahu yaraka, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In baka ganin Allah, ai shi yana ganin ka. Muraƙaba kenan. Kuma Allah ba ganin ba, hatta cikin zuciyar nan ba wanda ya isa ba da labarin mai ke cikin zuciyar nan, amma Allah shine alimun bi zati suduri. Ma'anar muraqaba kenan. Allah shine ya san abin da ke cikin kiraza. Allah fa da filinka da ɓoyenka duk ɗaya ne a wajensa. Wala yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. La yakhfa alaihi shay. Babu abin da yake ɓoya ga Allah a sama ko a ƙasa. Shine muraqaba. Allah ya ce alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Ya Muhammad, Allah Tabaraka wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam shine yake ganinka a lokacin da kake tashi kana sallah kana ibada. Allah yana kallon ka da jujjuyawarka a cikin masu sujjada. Allah yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma wannan kalam din am ne fi ummati, a cikin al'umma annabi, ba wai da annabin kaɗai yake nufi ba. Al-khitabu lin nabi wal muradu bihi ummata. Annabi ake magana amma ana nufin al'ummarsa, cewa Allah yana ganin manzon Allah lokacin da yake tashi yana sallah. Kai ma lokacin da ka tashi cikin dare a cikin duhu, ba wanda ya ganka, matarka bata ganka ba, ƴaƴanka ba su ganka ba, Alladhi yaraka hina taqum. Allah yana kallon ka lokacin da kake tashi. Shi yasa a cikin duhu zaka daga hannu ka roki Allah, gobe sai ka ga biyan buƙata. Alladhi yaraka hina taqum. Sannan kuma manzon Allah yana ga jujjuyawanka, wa taqallubaka fi sajidin, a tsayuwarka, ruku'inka, sujjadanka, zaman tahiyanka a cikin masu sallah, duka Allah yana kallon ka. Wannan ayar tana nuna mana ashe Allah yana ganin duk wata harka da motsi da mutum yake. Aya ta biyu, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah yana tare da ku a duk inda kuka kasance, kuna tare da shi. Suratul Hadid. To wannan ayar haka ake fassara ta, Allah yana tare da ku, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, duk inda kuke. Ba haka ake faɗa ba? To wasu sun ɗauki fassarar da ainihin wato ɓarna, sai suka ce a to kaga ashe wannan yana nuna Allah yana ko ina kenan. Ka san akwai masu aƙidar Allah yana ko ina, ko ina, ba su yadda a ce Allah yana sama ba, Allah yana ko ina. Me dalili? Ai ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuke. Ya za ka yi da shi? To alhamdulillah, a manhaji na Ahlus sunna ana fassara Qur'ani ne kamar yadda sahabbai suka fassara, kamar yadda tabi'ai suka fassara, kamar yadda tabi'i tabi'ina suka fassara, kamar yadda jami'u salafus salih suka fassara, dan su suka fi kusa da manzanci, suka fi kusa da annabi, kuma suka fi mu sanin fassarar Qur'anin a daidai. Haka kurin wani ya zo ya ci miyar kukarsa, ko ya sha kunun kanwansa, ko ya ɗaura rawaninsa, ko ya riƙe carbinsa, kurin ya fassara Qur'ani da irin saliƙarsa da zalaƙarsa. A'a, in ka fassara ka ce wannan ayar tana nufin Allah yana ko'ina, sai a tambaye ka a ce akar makalla akwai wani sahabi ko tabi'i ko tabi'i tabi'ina da ya taɓa fassara wannan ayar da irin fassarar da kai? In babu, to sai mu ce malam kenan ka fi su sanin ma'anar Qur'ani? In babu, kenan wannan sahabbai sun tafi ba su fassara wannan ayar ba? Akwai wata aya da sahabbai ba su fassara ba? Akwai wata aya da Abdullahi bin Abbas mai magana akan ta ba? Akwai wata aya da tabi'i tabi'i ba santa ba? Akwai wata aya da magabatan ba sani ba sai malaman wannan zamani? To daɗin manhajin Ahlus sunna, in dai akan abubuwa ne da suka shafi Ubangiji ko zatin Allah ko aqida, to dole ne sai an nemi menene salafus salih suka faɗa. Abinda ake nufi a nan, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, ai ana nufin Allah ma'al khalqi bi ilmihi. Allah da dalilai, Allah yana tare da duk halittarsa amma da iliminsa. Amma shi ainihin Allah, ku kula aƙida nake magana akai, shi ainihin Allah zatin Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana fauka sab'a samawat, yana saman sama, ƙarshen sama. Wa huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Abun bauta a sama, abun bauta a ƙasa. A amintum man fis sama'i an yakhsifa bikum al arda fa idha huwa tamur, am amintum man fis sama'i an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadir. Inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma istawa 'ala al-arsh. Ina al-arshin Allah take? Duk wani mai fassara Qur'ani da son zuciya ko duk wani dan bid'a in ka tambaye shi kawai abin da zaka ce, a ina al'arshin Allah yake, gadon mulkin Allah a ina yake? An gaya mana, wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Waɗan mala'iku ne guda takwas, Allah ya san girman su, suke riƙe da girman al'arshin Ubangiji, kafafuwan al'arshin Allah. A ina al'arshi yake? Yana saman sama, ƙarshen saman bakwai. Akwai wani ruwa ya mamaye duniya gaba ɗaya, ba wanda ya san yawan ruwan nan. Ƙarshen sama, sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. A ƙarshen saman sama menene? Ruwa ne gaba ɗaya. To saman ruwan a nan Allah ya kafa gadon mulkinsa. Yaya girmansa yake? Wallahi ban sani ba, ba wanda ya sani. Yaya faɗinsa, mita nawa ne? Yaya yake? Allahu a'lam. Yaya girman Allah yake? Allahu a'lam. A nan kam Allah bai gaya mana iya faɗinsa, iya tsawonsa, iya girmansa, kuma an hana mu mai magana akan wannan. Kawai mu yadda akwai Allah ya daidaita, kuma ya ce istawa alal arshi fas'al bihi khabira.
Ya daidaita akan al'arshinsa, gadon mulkinsa. Don haka zatin Allah Tabaraka wa ta'ala yana can ƙarshen sama, amma iliminsa ko ina ba inda baya. Daka duk inda aka ce Allah yana tare da kai, to ana nufin me? Yana tare da kai da me? Da iliminsa da sanayyarsa. Ba wai yana nuna yana ko ina ba. Ka san me ma'anar Allah ko ina? Ana so ne a tabbatar da wata aƙida ta wahdatul wujud. Aƙida take ce komi ma Allah ne. Yanzu wani in ya ga dama sai ce wannan ma Allah ne. Sai wani ya ce ma Allah yana cikin nan ruwa, Allah yana cikin wannan mic ɗin, Allah yana nan, Allah yana kaza. Har a banɗaki, har cikin ƙazanta, har cikin kwata Allah yana nan, yana ko ina. Wannan aƙidar Allah yana ko ina kuskure ce, kuskure ne, kuskure ne. In ana nufin yana ko ina da zatinsa, to ai ba zai yi ba. Yanzu dan mutum ya ce yana tare da kai, shikenan ana nufin da gangan jikinsa ne? Kana saman bene, ka tura yaronka ya je gida, ya je ƙofar gida, wani yana sallama, sai ya ji haushin kare, sai taho da gudu, sai ka leko daga sama, je ka, je ka, ina tare da kai. Me yaron zai ji? Kana tare da shi, kana nufin kana tare da shi da gangan jiki? Ina kula da kai. Wani ya yi magana ya burge ka, ce wallahi ina tare da kai, ana ma'ak. Ha, kenan yana nufin da gangan jikinsa yana tare da kai, duk inda ka je kuna tare? Ina tare da kai a ra'ayi, ina tare da kai a fahimta, ina tare da kai a gaskiyarka, ba na tare da kai akan ƙaryarka. Kuna tare da ni? Kuna tare da ni? A fahimta. Amma in na fita na tafi gida ba kwa tare da ni. Haka ne? Da haka Ubangiji zatinsa yana ina? Yana sama. Wata rana an tambayi a hadisin Muslim, wani mutum ya yi laifi, aka ce je yanta cikin sabai, ya je yanta baiwa mumina. Sai je gida sai yanta baiwa, ya zo ya ce mumina ce. Annabi ya ce a kawo ta a tabbatar da imaninta. Kin shaida babu abin bauta da cancanta sai Allah? Ta shaida. Annabi Muhammadu manzon Allah ne? Ta ce eh, ta shaida. Sai annabi ya ce ina Allah yake? Sai ta ce yana sama. Annabi ya ce eh, tiqa fa innaha mu'mina. Ka yanta wannan baiwar, mu'mina ce. Kenan aqidar yadda Allah yana sama imani ne. Yanzu kai kanka in ka tashi addu'a me kake? Ya Allah, ya Allah. Kafiri ba arne kirista ba in zai roki Allah sai haka, Allah Allah, yana haka hadda ne hadda kallon sama. A'a, ashe baka da buƙata a ja maka aya Allah yana ina. Inda Allah yana ko ina, ashe ka zo addu'a sai kai ta haka, kai ta haka, kai ta haka, kai ta haka kenan. Ban sani ko kuna fahimta ta. Wani abu yana da muhimmanci ka gane saboda ka zama wayayye a cikin addini. To bari ku ji wannan ayar, saboda me yasa nake muku wannan bayani, an yi dabdala a cikin ta. Wannan ayar ta suratul hadidi an yi fada sosai da yawa akan ta. Dan haka a nan a fahimtar magabata, fassarar sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku a duk inda kuke, ma'ana Allah yana tare da ku da iliminsa ko ina. Ko a banɗaki kake ilimin Allah yana nan, ko a sama kake ilimin Allah yana nan, ko rami ka shiga ilimin Allah yana tare da kai. Amma zatinsa wa huwa mustawin ala arshi, ya daidaita akan al'arshinsa. Wani dalili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cikin hadisi sahihi cewa yanzilu rabbuna min as-sama'i ad-dunya ko ila as-sama'i ad-dunya. Annabi bai ga sahabbai ya ce hina yabqa thuluthul layl al-akhir, kullum ya ce wa dhalika kullu layla, kullum idan dare ya zama saura 1 bisa ukun dare, ka kasa daren ka uku, yaushe dare yake shiga? Ƙarfe 7. Yaushe yake karewa? Watakila ka ce ƙarfe 5. A wani awowin raba su kashi uku, kashi ukun ƙarshe kullum annabi ya ce sai Allah ya sauko daga sama can inda yake, ya zo wannan saman ta farko, har abin da Allah yake faɗa sai da annabi ya faɗa. Dole ka yadda mai gaskiya ne ya ga baka labari, as-sadiqul masduq. Yace duk dare sai Allah ya zo wannan sama, amma can ƙarshen dare lokacin kuna bacci sai ce hal min da'in, akwai mai addu'a, fa astajiba la, in karɓi addu'arsa. La ilaha illallah, a lokacin ina bacci. Hal min sa'ilin fa u'tiya, Akwai mai roƙa in bashi abin da ya roƙa? Hal min mustaghfirin fa aghfira la. Bayina masu bacci kuna kwance, akwai mai neman istighfari in gafarta masa? Asubahi tana zuwa za ta shiga, Allah zai koma inda yake. Wani dan bid'a da aka zo ana bayani sai ce okay, to lokacin da Allah ya baro can sama waye akan gadon? Duba isgilanci. Sai ka ce masa mu annabi ya gaya mana yana saukowa, kuma bai gaya mana ba lokacin da Allah ya bar gadon bai yake samun gadon, mu bai gaya mana da ya faɗa za mu. Wannan ma mun gaya maka ne dan annabi ne ya faɗa. To yanzu inda ba a can ƙarshen sama yake ba, annabi zai ce yanzilu rabbuna, Ubangijinmu yana saukowa zuwa wannan sama kuma kullun dare. Kenan Allah a sama yake. Ina fatan kuna fahimta. Haka Qur'ani ya tabbatar, haka hadisan manzon Allah suka tabbatar, haka kyakkyawar fahimta ingantacciya ta salafus salih ta tabbatar. Kuma ba wani abin da zai faru dan ka ce Allah yana sama da zatinsa amma ilimin sa yana kan kowa ko ina. Kuna tare da ni? Da yake Allah yana tare da ku a ko ina. Ba'inun min khalqihi. Allah fa baya haɗe da halitta, baya haɗe da su. Duk halitta suna cikin daga saman bakwai zuwa ƙasan bakwai. Shi a sama yake a ƙarshe gaba ɗaya. Sai wani wai dan bid'a sai yake cewa to kun ce wai Allah ya daidaita akan al'arshi. Muka ce ba mu muka ce ba, Allah ne ya faɗa. Istawa alal arshi. Ayoyi nawa ne Allah ya ce istawa alal? Sama da aya guda bakwai a cikin Alƙur'ani da suka tabbatar da Allah ya daidaita akan al'arshi. To ya za mu fassara? Sai mu canja saboda ra'ayinka? Dole mu faɗi abin da Allah ya faɗa. Sai ya ce to kafin a halicci al'arshin Allah yana ina? In ka haɗu da ɗan bid'a mai fitina zai saka gumi fa. Kafin a halicci al'arshin, tunda ka ce Allah ya daidaita akan al'arshi, to halittan al'arshin halittan Allah ne zaka ce eh. Sai ka ce ai yana da lokacin halitta, zaka ce eh. Da shi da Allah wa ya riga wani? Dole dai ka ce kaza. Allah shine ya riga kowa, ko ba ka ba ne? Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa bi kulli shay'in alim. To sai ya ce maka to kafin Allah ya yi al'arshin Allah a ina yake? Sai ka ce yana inda yake, yana cikin iska. Ko kuma ka ce nassi bai gaya min a ina yake ba. Yanzu da na ce maka yana kan al'arshi, ai gaya mini aka yi. To kuma kafin ya yi al'arshin bai gaya min a ina yake ba. Ni ba na aiki da son zuciya da ra'ayi. Duk abin da ya shafi Allah, abin da ban sani ba zan yi shiru. Kai kuma in ka ce yana wani wuri, to sai ka faɗi waye ya ce yana wurin. Ka fahimci wannan? Kuma cewa ma Allah yana ko ina, ka yi wa Allah, ka matse Allah ne ai. Waye ya san girman Allah da zaka iya cewa ko ina yana nan? To matsalar shi ne abun yana da faɗi, sai dai haƙuri, kuma ga lokaci ya zo. Jama'a ku yi haƙuri. Akwai mutanen da Allah ya jarabe su ba su da aƙida mai kyau, suna ɗora mutane akan ɓata cewa ɗan adam yana iya zamantowa Allah, akuya tana iya zamantowa Allah, itace yana iya zama Allah. Wamal kalbu wal khinziru illa ilahuna. Haka wani ya ce, da kare da alade ma duk Allah su. Wai Allah yana narkewa a cikin komai, subhanallah. To aqida ingantacciya shine a'a, Allah da zatinsa ya daidaita akan al'arshi, kuma ba za mu ce ya je ko ina ba sai in shi ya gaya mana ya je ko ina. Daka wannan ma'iyar lalle tana tare da kai, Allah yana tare da kai da iliminsa a cikin kwari, a cikin ruwa, a rana da daddare, a cikin gidaje, a cikin daji, a ko'ina, ƙarƙashin ƙasa inda ba a gani, cikin duhu, ko'ina. Allah yufsiru da biban namli ala as-sakhrati sauda, tururuwa baka kirin da take kan bakin dutse a cikin bakin duhu, in tana tafiya Allah yana kallon ta taras. Ha, yanzu bature ma yayi maka duk duhu zai sama wannan fitilar kana ganin abu. Yanzu ana kashe wutan nan wani bai ga wani ba a cikin mu. Dan adam ne fa to ballantana Allah mahaliccin komai. Dan ya ce yana ganin cikin hanjinka ko yana ganin tururuwa tana tafiya. Riga ce mutum bakin riga da bakar tururuwa. Dan adam in tana yana tafiya akai ba lallai iya gani ba, amma Allah yana kallo tabaraka wa ta'ala. Ina fata ana fahimta. Dan haka ma'iyatul ilmi ne ba ma'iyatul zati ba. Tarayyar Allah a nan tarayya ne ta ilimi ba tarayya ta zati ba. Wannan shine fassarar salafus salih cikin sahabbai, cikin tabi'ai, cikin tabi'i tabi'ina.
Kuma dole haka za a fassara ayar, saboda sahabbai haka suka fassara ta, tabi'ai haka suka fassara, tabi'i tabi'ina haka suka fassara. Kalmar ma'iyya a nan ma'iyyatul ilmi ne, la ma'iyyatul zati. Sati mai zuwa insha Allah za mu ƙarasa bayani akan wannan ma'iyya da waɗannan ayoyi da suka zo Allah ya ta bayani yana tare da ku, yana tare da ku, don a nuna muku muhimmancin muraqaba. Abinda na faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe Allah ya mana afuwa. Babu ansa tambayoyi saboda akwai sanyi, akwai ruwa, kuma mun fara da wuri ba. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.